Wata rana na Aisha ta sha iska malam, ta tara matan nan ta ce duk cikin ku gabaki ɗaya waye ta kai ni? Ta ce kuma zan tabbatar muku a gaban annabin. Wata rana malam annabi yana zaune suna hira da matansa, ka san mutum ne mai hira da iyalinsa, ba irin ka ba, abus a murkuɗe, wai wai shi wai wai kar a rena shi. Matar taka zaka je ka ta rena ka? In za ka saki fuska ka saki fuska, duk abin da za ka yi a waje ka je ka yi, amma in ka zo gida a ga kana walwali da dariya. Ai ƙwarai da gaske, ku sake fuska ku yi wasa da iyalanku sosai, ku kwantar da hankalinku. Amma mutum ya zama mai yawan fushi, tsoron ka ake ji, kana shigowa ai ta tuntube ana shiga daki. Ha ba mala. Nana Aisha ta ga annabi ya zauna, ce ya Rasulullah ina da tambaya. Ce me tambayan ki Aisha? Ta ce kai ne ka zo da dabbobinka za ka yi kiwo, ka tarar da daji kala biyu. Wancan dajin dabbobi da shanu da raƙuma da komai da komai an shiga an yi kiwo an ci cinye, saura ɗan saura saura ne. Wancan dajin kuma ciyawa koriya shar, komi ba a taba ba, ba wata dabbar da ta shiga. Ta ce dan Allah ya Rasulullah idan ka zo ina za ka tura dabbobinka? Ya ce can mana koriya shar inda ba taɓa tawa ba. Sai ta ce to a tashi, zancen ya ƙare kawai. Kun gane saƙon da take so ta isar? So take yi ta ce duk matan annabi gaba ɗaya zawarawa ne, sai da suka auri wasu, wata ma mijinta biyu, wata kaza wata kaza, suka dawo gidan annabi. Ita ƙofa sabuwa galale da yar gidan sayyidina Abubakar aka kawo annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 6 aka ɗaura auren su, ta tare a gidan shekara nawa? 9. Ya bar duniya tana da shekara 18 ko 19. Zainab binti Jahsh ta ce tab lallai